Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 41, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Murja wacce jikinta yau fari gobe baƙi, ɗanta namiji zankaɗeɗe mai masifar kama da ita. Sak buzu ta haife sa, sai dai kana ganin sa ka san jinin Yusuf ne. Yusuf ba ƙaramin daɗin haifar masa namiji ya ji ba, kuma mai kama da abar ƙaunarsa Sa'ada. Murna yake ya samu ɗa, kafafen sadarwa ba inda bai yi shelar haihuwar matarsa ba. Ai kuwa washegari Salha da Nusaiba suka ɗauko hanyar Najeriya cike da farin ciki. Murja Allah ya jarabce ta da son yaron wanda Yusuf ya mayar masa da sunan mahaifinsa, Yunus yake kiransa da Adil. Kwanansu ɗaya a hanya suka iso. Sa'ada murna kamar ta yi hauka ganin yayinta. Ana gobe suna Sidi da Sharif suka iso. Sa'ada murna kamar za ta koma cikinsu sai shagwaɓa take musu. Ranar suna an sha shagali an ci an sha. Sidi ya keɓe da Aida ɗiyar Mahmud, cikin ikon Allah cikin kwana 2 suka fahimci junansu. Sa'ada su Salha da ita suka tafi can Nijar zaman wanka. Yusuf yana kiran wannan mutumi na Bauchi, gaisuwa sosai suke ta mutunci. Ɓangaren Zubairu kuwa ya bi duk wanda ya zalunta ya roƙi yafiyarsu. Biyu sun yafe, biyun sun ce ba su yafe ba saboda ya cutar da su da yawa. Shi ma ciwon ya fara cinsa, sai dai yana neman magani. Sa'ada tana da sati 3 Abba ya kira Mahmud ya masa maganar Sidi da Aida. Ya ce idan an ba su dama za su zo. Mahmud ya ce idan yarinya tana so bai da matsala ya amince. Suka tsayar da magana sati mai kamawa za su zo. Ai kuwa satin na cika suka zo neman aure aka ba su, an sanya lokaci wata 5. Yusuf ya je ya duba Sa'ada da yaronsa. Kwana 2 ya yi ya dawo. Sai da ta yi wata 2 cif Salha ta rako ta, ta sha gyara ciki da wajenta. Sun yi ɓulɓul ita da ɗanta. Sosai ta yi mamakin yadda aka gyara gidan nasu. Komai Yusuf ya canza sabo dal. Salha kwana 2 ta yi ta juya Nijar. A ranar kuwa suka buɗe sabon shafin rayuwa mai cike da burgewa. Yusuf yana bala'in son Sa'ada da ɗanta. Watanta 4 da dawowa bikin Sidi da Aida ya zo, ana jibi aure ta gudu Nijar. Su Fadila na mata ƙorafi ita uwar amarya shi ne za ta tafi ta bar ta ta koma wajen ango. Murja ta ce su bar ta ta je don Allah. An yi biki lafiya, Sa'ada dole ta biyo 'yan rakiyar amarya suka koma, saboda yadda Yusuf ya matsa mata, ta biyo su su dawo. Bayan auren da wata 7, lokacin ɗan Sa'ada yana da shekara da wata 5. Murja ta rame sosai, gashin jikinta ya fara zubewa, ga wani irin zafin zuciya da yake damunta. Duk cikin kansa ne da ya fara cin ƙarfinta. Wata rana sai ka ganta lafiya sama-sama, haka suke fama. Yusuf da ƙyar ya bar Sa'ada ta fara aikin koyarwar malamar French, wanda shi ne burinta tun tana ƙarama. Watan Adil 20 aka yaye shi, ita da Yusuf suka tafi ƙasa mai tsarki aikin hajji. A gajiye take zuba hon a bakin gate ɗin gidanta. Mai gadi ya buɗe mata gate ta shige, tana fakin ta buɗe motar ta fito. Ta kwashi littattafanta da suke a kujera ta kusa da direba ta rufe motar ta shiga ciki. Tana shirin kama handle ɗin ƙofar aka riga ta buɗewa. Yusuf ne cikin shigar alfarma, shadda mai masifar tsada fara ƙal, ɗinki mai ƙayatarwa wanda ya zauna a jikinsa, ya murza hula. Sai Adil shi ma sanye da kalar shadda yana rungume a kafaɗarsa. Kallon tsanake ta yi masu ya shagwaɓa fuska tana faɗawa jikin Yusuf. Yayin da Adil yake dariya yana leƙen fuskarta. Yusuf ya rungume ta yana faɗin, "Malamar boko Hajiya ko? Ba dai kin ce za ki iya ba?" Kukan shagwaɓa ta sakar masa, kuka marar hawaye. Tana ƙara shigewa jikinsa ta ce, "Ni wallahi ba shi ba ne babe, kawai tausayi kuka ba ni kai da Adil. Ina za ku je ba ku yi lunch ba?" Janyo ta ya suka shigo falon ya zaunar da ita ya runguma mata. Adil ya ce, "Kin manta yau Juma'a, ai na dafa mana indomi mun ci abinmu. Ai yau sam ƙi ya yi na kai shi wajen Momi, da shi na fita kamfani." Ya faɗa yana nufar kicin. Sauran indomin ya zubo mata ya kawo mata ya ce, "Oya ci kafin ki ɗora mana girkin rigimammiyar buzuwata." Dariya ta yi tana ɗaukar filet ɗin ta fara cin indomin tana faɗin, "Babe Adil, ashe Daddy ya iya dahuwa?" Shi dai yaron dariya yake yana rungumar ta, yana mata magana cikin koyon maganarsa. Yusuf ya duƙo ya sumbaci kumatunta ya ɗauki Adil ya rungume ya ce, "Miƙon darduma, mun tafi za mu wuce gidan Momi daga can." Filet ɗin ta ajiye tana ba su dardumar a shagwaɓe ta ce, "To ku jira ni zan zo da na gama girki, ina son zuwa gidan Fadil ma magani, Zinat ba lafiya, daga can na je gidan babban yaya Mahmud." Murmushi ya ce, "Duk da izinin wa?"
Baki ta turo gaba ta ce, da izinin mijina uban 'ya'yana Yusuf. Dariya ya ce, za mu gamu da dare, na ji wata magana kuma. Dariya ta yi tana miƙewa tsaye tana lakatar hancin Adil ta ce, kar ka wani damu, mu je na yi rakiya zuwa mota. Shi Adil baya da ƙafa ne ya wani nanne a jikin babansa? Gira Yusuf ya ɗaga mata ya ce, ai babansa kika ce. Baki ta turo gaba, hannunta ya kamo suka jera suna tafe suna hirarsu ta masoya, suna dariya. Adil na taya su. Har mota ta raka su, sai da ya shiga mota suka tafi kafin ta juya a ciki. Idanuwanta cike da hawayen da bata san ko na maye ba. Kawai ta ji hawayen ya zo mata ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Shaiɗaniyar Suruka. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Duk da na san lokacin da wannan littafin zai zo muku, na san ya ɗan yi nisa. August za ku ce wannan littafi har August, gashi dai na gama shi tun yanzu watan 6. To amma sai watan 8 zai zo insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah dai. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi sosai. Masu Hamada, Hamada, nan ma an gyara min naman ta Hamada ko Hamada. Kar ku ga na daina ɗora shi, na ga ba ku bibiya. Ni kaina ba na gane Hausan sosai. Wallahi ba na gane Hausan sosai, yi kawai nake yi. To na ga ba ku bibiya shi yasa na daina karanta shi, amma dai haka nan zan ɗan rinƙa ɗora shi jefi jefi haka, ko akwai wanda yake buƙatar shi. To mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani sabon littafin insha Allah. Duk da ma mun riga mun fara, gashi nan mun fara Ba Jini Na Bace da kuma Kashin Dankali. Kashin Dankali yayi daɗi sosai sosai fiye da tunanin mai tunani. Kun dai sai littafi yayi daɗi ina faɗi, in bai yi daɗi ba ina faɗi. To Kashin Dankali yayi daɗi, yayi daɗi.